Masu kallo, barkanku da dawowa daga wannan hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda kuka gani, kafin mu tafi hutun nan mun kawo muku rahoto akan yanke hukunci da aka yi jiya, baba. Mun kawo wa masu kallo wannan rahoto da Mujahid ya haɗa mana game da wannan hukunci yanke na
Musa. da aka na wanda ya banka mutane wuta a masallaci a ƙaramar hukumar Gezawa.
To kuma ya samu hukuncin rataya.
Rataya, eh, za a kashe shi ta
Za a kashe shi ta hanyar rataya saboda to sai muka ga kafin a yi wannan hukunci dama ƙungiyar lauyoyi, shugabansu ya fito ya bayyana cewa za su bibiyi wannan shari'a su ga cewa an kai ga gaci. To sai muka samu bakuncin Barista Sani Mustapha Dauda, wanda zai mana sharhi akan wannan shari'a da aka yi jiya da kuma yadda ƙungiyar lauyoyi suka ga hukuncin da aka yi. Barista Sani Mustapha Dauda, kana tare da Muhasa Talabijin kai tsaye, inda muke tare da Halliru Adamu Gwangwazo a cikin wannan shirin. Barka da shigowa wannan shirin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kamar yadda ka ji na yi bayani, a jiya aka yanke wa wannan bawan Allah da ya yi bankawa masu sallah a masallaci wuta, ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. To a jiya aka yanke masa hukunci. Ƙungiyar ku ta ce dama za ta bibi wannan shari'a su ga an kai ga gaci. Ya kuka kalli wannan shari'a da aka yi da hukuncin da aka yanke jiya?
Alhamdulillah, inda Allah ya sa shi da shari'a ya fahimci cewa laifin da ake tuhumar shi wanda ake kara ya tabbata, kuma har ya yanke wannan hukunci, kaga ba abin da za mu ce sai wa Allah godiya. Domin kamar yadda muka sani, duk lokacin da aka gabatar da shi a gaban kotu, babban abin buƙata a samu shaidun da za su iya tabbatar da wannan laifin, kuma ya tabbata, ya zama to shi an ba shi damar ya fito kansa nan ya fito wannan shaidun ya je a basu, kaga ba abin da zai wa alƙali ko ya zartar masa. Duk da cewa kamar yadda muka gani a social media, hotunan ko bidiyo na su waɗannan wanda ibtila'in ya same su, kaga ba da shi ne alƙali zai yi aiki ba, amma za su cewa shaidun da suka zo gaban kotu suka iya tabbatarwa shi ne alƙali ne ya amfani da su don ya tabbatar da laifin da aka yi. To kuma alhamdulillah, a yanzu halin da ake
To wane alkawari ko kuma wane shawara za ka bayar a kan sauran hukunce-hukuncen da suke gaban alkalai game da irin waɗanda suke da kamanceceniya da irin wannan, waɗanda sun daɗe dama suna gabansu kuma ba a yanke hukunci ba? Wane kira za ka yi a nan?
Eh, kiran da zan yi shi ne, sai kan ita shari'a
Musamman ga na Hanifa nan.
Ba alƙali shi kaɗai ne yake yi ba, akwai ɓangaren lauyoyin da suke gabatar da ƙara, akwai ɓangaren lauyoyin da suke kariya. Sannan wani lokacin ma akwai da ake hukumar gidajen gyara hali, kuma duk suna fata don wani lokacin a ce an sa kes, wataƙila shi wanda ake tuhuma yana gidan gyara hali ba a sashi ba, sun ga ba laifin alkali ba ne, ba laifin lauyan gabatar da kara ba ne, ba laifin lauya mai kariya ba ne. Kowa akwai rawar da yake taka. Wannan yakan janyo a dinga samun aiki. Wani lokacin kuma a ce ɗaya daga cikin lauyoyin nan bai zo ba, to kun ga duk shi sa ake samun aiki. To amma kiran da zan yi, kowanne ya tsaya ya aikin sa yadda ya kamata, yadda zai zama to za a dinga samun hukunci a hanzari. Domin me, kamar yadda ake faɗa cewa shi aiko ga hukunci kamar ana ganin cewa ya rashin adalci. Sai in dai za a yi hukunci a yi shi a yi na shari'a a yi ta nan a gama nan da nan, to kaga ya fi nuna cewa akwai adalci a cikin yin haka. To wannan shi ne kiran da zan yi wa al'umma. Sannan wani ɗan jan hankali da zan yi, wataƙila mutane za su ce to yanzu gobe ko jibi za a yanke mai, abin ba haka yake ba, tunda yana da dama da sun ga yana iya ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta sama jiha, wanda har sai da wannan shari'ar sun ga da halin Da zai iya cewa za a iya zartar mai da hukunci ko ba za a iya ba. Daga nan ma zai iya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara har zuwa kotun koli. To don haka mutane su an yi haƙuri, ba daga cewa wannan kotun farko ta yanke hukunci za su ga cewa an zartar mai da hukunci. Sai dai aka samu aka iya tafi da lokacin ɗaukaka ƙarar da ya ƙare, kamar yanzu sun kanan yana da kwana 30, kaga in har bai ɗaukaka ƙara ba, ya ga gwamnati za ta
Barista, akwai hukunce-hukunce masu kama da wannan da aka yanke jiya, kuma watakila wanda aka yanke hukuncin ba su ɗaukaka ƙara ba, kuma ana ganin abin da ya rage gwamnoni su sa hannu domin a zartar da hukunci, kuma har yanzu ana ganin gwamnoni kamar suna jan kafa. Wane rawa za ku taka a matsayinku na ƙungiyar lauyoyi na ganin cewa an zartar da irin wannan hukunce-hukunce don su zama darasi ga sauran al'umma?
Gaskiya ne, a na tabbata shugabannin mu za su wani abu, musamman ganin cewa irin wannan kisan kai yana yawan faruwa, wanda kuma in har za a dinga zartar da hukuncin, to hakan zai dinga zama izina da darasi ga wanda yake da sha'awar yin irin wannan, wanda in an da a ce za a yanke wa mutum hukunci sannan a zartar da hukunci, to tabbas darasi ne ga kowa zai sha jinin jikinsa. Da haka na tabbata ƙungiyar lauyoyi za su yi ƙoƙari don su tabbatar da cewa ana zartar da wannan hukuncin da ake yanke. Wannan shi.
To barista, mun gode matuƙa. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Madalla. Yawa. Masu kallo, kun ji tattaunawarmu da barista Sani Mustapha Dauda akan wannan hukunci da aka yanke jiya na
Shafi'u.
Shafi'u wanda ya banka wa masallaci wuta, inda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama.
wanda ya banka masallata wuta.
To kamar yadda ya faɗa, kun ji cewa ba fa a yau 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 ɗinnan ko kuma tun a jiya ɗinnan ko gobe ko jibi ne za a zartar da hukuncin da aka tsayar masa ba.
gobe ko jibi.
Yana da kwana 30 ya ɗaukaka ƙara zuwa kotu na gaba.
Ya ɗaukaka ƙara.
Idan aka duba, aka tantance, aka ga cewa an yi adalci a wannan hukunci da aka yanke masa, sannan a fa zo ga zancen zartarwa.
Har zuwa ma kotun koli.
Har zuwa kotun koli.
Kowane ɓangare na da dama. Misali, yanzu idan ya ɗaukaka ƙara, sai kotun ɗaukaka ƙara ta soke wannan hukuncin na jiya, to ita su kuma gwamnati za su iya ɗaukaka ƙara zuwa a kotun gaba. To har sai an kai kotun koli an gama da yadda shari'a ta kaya, haka za a zartar da ita. Kuma kun ji tambayar da muka yi masa game da tsaiko da aka samu na irin waɗannan hukunce-hukunce da aka yanke tsawon lokaci, amma har yanzu ba a zartar da hukunci akan mutanen da abin ya shafa ba. Ya ce shi ma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa za ta ɗauki mataki akan wannan don ya riƙa zama darasi da aya da kuma izina ga sauran jama'a.